Abu na biyu kuma shine, kamar yadda na sha faɗa, na faɗa a wancan satin, zan ƙara nanata.
Na'am.
Wannan mutumin ya zo da sunan Tijjaniya, kuma ina ƙara faɗa cewa tare da an san cewa a babi na insafi akwai inda na saba da 'yan Tijjaniya, amma magana ta domin Allah, a duk wanda ka gan shi ya zo yana aibata wanda daga cikin sahabban Annabi da sunan kowace ɗariƙa ne, to ƙarya yake, ba ɗan wannan ɗariƙa ba ne. Wannan ita ce magana ta adalci, sawa'un Ƙadiriya yake yi ko Tijjaniya ko duk wani ɓangare na ɗawa'ifu na sufaye. In ka ga mutum ya taɓa mutuncin wani da sunan wata ɗariƙa, ƙarya yake yi. Rigar ɗariƙa ya saka, amma ƙarya yake, wakilin Shi'a ne a cikinsu. A yanzu kaga ɗaya daga cikin wannan littafi da duk mutumin da ya karatu a zaurika, Alburda, gata Burdatul Madi. Kaga Busairi da ya tafi ƙarshen Alburda, da ya gama ta, abin da ya rufe da shi shine: summa rida an Abi Bakarin wa an Umaru wa an Ali wa an Usman dhul ƙarami wal ali was sahbi thumma tabi'ina fahum ahlu tuqa wan naqa wal hilmi wal ƙarami.
Na'am.
Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al ƙarami. Kaga duk wanda ke karatu a zaure ya karanta Alburda ya san ita ce abin da mai Alburda ya ciki maganarsa da shi, cewa sun rida, sannan Allah ka yadda da Abubakarin, sannan sai Umaru, sannan sai Ali, sannan sai Usman, ya ce masa zilkarami, sannan wal ali was sahabi thumma tabi'ina fahum. Kaga da iyalan gidan Annabi da sahabbai, sannan sai tabi'ai. Sai ce fahum, su ne wa'inda ahalut tuqa wan naqa, ma'abuta tsoron Allah da tsarki, wal hilmi, ga su da haƙuri, wal ƙarami, da kuma karamci. Sannan cikin abin da aka yi idafar ita wato Alburda ɗin, daga ya rabbi salli alal muktari min mudarin wal anbiya wa jami'ir rusul ma dhikiru, wa salli ya rabbi alal hadi wa shi'atihi wa sahbihi min latiyyid din kan nasharu. To da ya gama ita ma wannan kasidan, haka ya zo yake cewa summa salatu alal muktari ma tala'at shamsun nahari wa ma qad sha'a al qamaru. Ka gani, bayan yayi wa Annabi salati da tsohon abin da yake so Allah ya wa Annabi salati, sannan yake sun rida an Abi Bakarin khalifatihi man qama min ba'dihi lid-din yantasiru, wa an Abi Hafs al-Faruq sahibuhu man qawluhu al-fasl fi ahkamihi Umaru, wa jil Usman dhun nurayn man kamulat lahu al-mahasin fi ad-darain wa zafaru, kaza Ali ma abnayhi wa ummihima أهل الأباء كما قد جاءنا الخبر، سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة والزبير سادة غرر، وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الحبر من زالت به الجير، والآل والصحب والأتباع قائبة ما جن ليل الدياجي أو بدا السحر. Wannan fa shine abin da suke cikewa da shi. Kaga yanzu na baka misali da ainihin wato Alburda ku, wannan shine na farko. To haka idan ka tafi cikin littafin Ashariya, za ka ga cewa abin da mai Ashariya ya cike da shi a ƙarshen wannan littafin nashi, cewa yake: li ashabi khairul khalqi khairu mahallihim, li ila'i islamin wafa'un li illihim, li atba'ihim zawa alladhi tahta dhillihim, li ahli tuqa fadlun ala an-nas kullihim, fa kun minhum in kunta taltamisu al-fadla, li awsafihim yashtaqu kullu muhammadin muhammadi, li ahbabihim nu'ma u'iddan li summadi, li a'da'ihim bu'sa u'iddan li summadi, لآل وزال سلك دين محمد فأكرم به فرعا وأعدم به أصلا، لأصلهم بين الأصول جلالة، لأنهم في الدين منه سلالة، لأسرتهم منهم أتتهم رسالة، لآياتهم في كل وقت دلالة على أنهم كانوا لأسرتها أهلا. Kaga wannan inda a ce maka fassara za a tsaya a yi, in ka ji irin yaban da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaya mamaki. Shi kuma Alfazazi a gurare da dama za ka samu yana yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani lokaci ma za ka ga zai kira sunan Abubakar ne da Umaru kai tsaye.
Ya faɗi ainihin wato alheri a kansu da yabe su. To kaga sannan ga diwanin Shehu Ibrahim, cikin abubuwan da shi Shehu Ibrahim ya faɗa, wanda nake cewa mu ko mun saba da kai, inda muka saba da kai nan muke tsaya, ba ma maka rashin adalci, abinda ba naka ba ne mu ɗauko mu jingina maka mu ce shi ne. Kaga a cikin diwani akwai inda yake ta famaliya illa Ahmadu wa sihabuhu wa zaka kanzu la yazalu wa yanqaridu wa yanqarid. Sai ce Abubakar al-Ali al-imam wa sayyidi, sai ce Abu Hafsin al-Faruq lid-dini qad nahad. Kaga da ya tashi bayan ya ce famaliya illa Ahmadu, bani da wani abu da zan yi tawassuli da shi sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sai ya ce wa sahabuhu, da sahabbansa. Wa zaka, wannan kanzun ce, taska ce, la ya zalu, wanda ba zai gushe ba kuma ba zai kare ba. Sai ce Abubakar, eh.
Shehu Ibrahim. Nace Shehu Ibrahim kenan.
Sai ya ce Abubakar ali, eh. Sai Shehu Ibrahim yake faɗa, ya ce Abubakar mai maɗaukakin matsayi, sai ce al'imamu, shugaba, sai ya ce wa sayyidi, kuma shugabana. Sai ya ce Abu Hafsin Faruku, sannan Abu Hafsin Faruku liddini qad nahab, shine wanda ya zaburar da addinin musulunci ya ciyar da shi gaba. Sannan ya ce wa Usman dhun Nurain wal laysu sayyidi Abu Hasan man hubbuhu dar yuftarat alaihi salatu llahi thumma salamuhu biha a'tali fawqa al hajij wa man arad alaihi salatu llahi thumma salamuhu biha danasim man hubbi Ahmad qad rukhis, har zuwa ya ce alaihi ma'al alil kirami wa sahbi wa man amsaku dinan nabi wa man qabad. Kaga abin da yake yi kenan. Wannan kaga na kawo guri ɗaya kenan. Kaga wanda ya zo ya ce maka wai shi yana yi ne wai saboda wai a'a, ko dai ya zamanto kwata-kwata ma duk da yake da awai ilimi bai ma san abin da ke cikin littattafan ba, ko kuma a'a, yana so ya yi ƙarya don ya cimma biyan buƙatar su. To kaga cikin abin da ya kawo na ya istishhadi da shi tashfiriya da tafsir na Shehu Ibrahim. Wannan ita ce matsala ta farko da nake so in fara tafiya a kanta. Idan baka manta ba,